Kuma mutum ne wanda duk sati ya dawo gida. Duk Kano ba ɗan majalisar da yake dawowa gida duk sati ya Hassan Shehu Hussaini, kowa ya sani.
Ga na Wudil da Garko yana dawowa.
Shi ma bai kai aiki ba Alhaji, ko Abba Bichi yanzu Hassan ya fi abin alheri. Ina tafi da abubuwa guda biyu. Da farko dai zan yi wa ɗan majalisar mu na tarayya Honorable Hassan Shehu Hussaini godiya bisa irin kaɓakin arzikin da yake a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Ya biyo ta kanka ne ko kuma kai ma kawai
Ko bai biyo ta kan kaban aka yi wa al'umma nan nasara ce a gare ka.
'Yan Nasarawan sun ce ba su gani a ƙasa.
Duk wanda ka je yana wannan faɗar to ɗan wancan tafiyar ce.
In kun yi ai za a gani kawai.
Ba wanda zai ce bai ga alkhairin Hassan Hussein ba, wanda ma bayi yanzu dawowa yake yana yin shi. Domin ko ni a unguwata akwai yara guda biyar wanda ya ɗauka su kola ɗin shi ne har su gama digiri zai ci gaba da biyan su. Da kuma wanda aka ɗauki takardun su za a ɗauke su sojoji. Yanzu haka ma sun fara wannan.
Ana ta cewa Wannan tun a lokacin kamfe kuke faɗa, har yanzu kuna ci gaba da
Shi baya yaudara. Hassan baya ƙarya a kamfen. Dan domin wasu abubuwan ma baya faɗa shi yanzu. Kuma mutum ne wanda duk sati ya dawo gida. Duk Kano ba ɗan majalisar da yake dawowa gida duk sati ya Hassan Shehu Hussaini, kowa ya sani.
Ga na Wudil da Garko yana dawowa.
Shi ma bai kai aiki ba Alhaji, ko Abba Bichi yanzu Hassan ya fi abin alheri. Balle wani na Wudil da Garko.
Kenan shi Abba Bichi ɗin na NNPP ɗin ya fi zaɓen alheri.
Eh to yana yi da iya nashi, amma dai shi ma dai Hassan in ya zo dai Hassan da iya gaba da shi. Domin Hassan ko wata 3 bai yi ba, akwai titina wanda za a fara su kafin mu shiga sabon shekara. Za a iya yin titina mazaɓu guda biyar na Nasarawa. Wanda shi wancan ɗan takarar namu da wancan faɗaɗɗen ɗan majalisar namu na tarayya, ina jin a mazaɓu biyu ya titina ba su fi guda biyu ba, wasu ma duk sun fara fashewa yanzu. Aiki ne ba inganci kuma bai taimaki al'umma yadda ya kamata ba.
Anya kuwa duk kukan da aka ji 'yan Nasarawa suna yi na rashin sa.
Duk wanda ka je yana kuka da yi ko yana yi ne domin wata manufa ta ta daban. Ba a baka shine siyasa ba, ka kai al'umma a taimake su, wannan ya fi komai farin ciki. Don yau Hassan Hussein ya tara mutum sama da 100 'yan midiya, za ka ga posting ba kana yi ba, duk za ka ga irin yabon da za a yi mai yau, za ka ce na gaya ma. Abu na biyu shine akan mutanenmu da suke zuwa wajen wancan ciyaman ɗin, wanda yana ɗaya daga cikin wanda aka tare mana hanya aka yi mana rahin mutunci lokacin da Madugu zai shigo Kano. Aka ɗauki ƙafa ka je, Ba zargi ba ne, haka ɗauki ƙafa ka je ka dinga kare wani wai a ramfosu.
Zargi ne ake.
To me kake kenan? Siyasa kake ko me?
Magana ake ta siyasa daidai da zamani.
To siyasa ake daidai da zamani, ai ba irin wannan ne daidai da zamani ba. Duk da mun san siyasa ba da gaba ba. Amma a ramfosu ai abin da 'yan kansilolin nan suka yi sun yi daidai. Domin ba abin da yi, baka isa ka je ka nuna aikin naira 200,000 a ƙaramar hukumar Nasarawa na Aramfosu ba.
Anya kuwa duk irin kabaki da tallafin da ake ganin ana yi.
To ka gaya mu a inda ka gani. Kai ma ɗan jarida ne.
A kafafen sada zumunta.
Ka gaya mun a inda ka gani.
Shi ne fa shugaban ƙaramar hukumar da ana rantsar da shi ya nufi makabarta don kusan
Makabarta ba abin da iya makabartun na ƙaramar hukumar Nasarawa Alhaji. Ba abin da ya iya.
Shi ma fa ya bada tallafin karatun nan gashi tun sai ɗalibai zuwa suke suna masa godiya.
To suwa ibawa. Suwa ibawa shekara 3 ya tato ba abin da yi, suwa ibawa. Wasu bai taimaki al'umma ba, kuma kansiloli sun ɗauki matakin da ya dace a kan shi. Saboda haka ina kira ga 'yan kwankwasiyar mu na ƙaramar hukumar Nasarawa su daina zuwa suna wani ƙaƙibe-ƙaƙibe suna cewa a ramfo su kaza kaza, domin ba wai siyasa ba ce, ba abin da yi wa mutane.
Dama fa ana zargin kamar ku 'yan kwankwasiya ne kuke kunna wannan rigimar a APC ta ƙaramar hukumar Nasarawa.
Ba 'yan kwankwasiya ne suke kunna wannan rigimar ba, in ba 'yan kwankwasiya ne gwargwargun kwankwasiya ne, ba masu aƙidar ta ba ne. Domin duk mai aƙidar kwankwasiya ba zai yi a ramfo su ba, mutumin da ya sa a tare ma hanya.
Yanzu me aibin yin mu'amala da mutum dan yana wata jam'iyya in ya kyautata mu'amalarsa?
Za ku iya yin mu'amala a gefe daban, amma ba a ɓangaren siyasa ba. In an zo ɓangaren siyasa ko gidanku ɗaya da mutum layi ake ja.
Yanzu kenan ku kun baranta kanku da waɗanda suka yi wannan shirka ta siyasa.
Ba za mu ce mun baranta kanmu ba, dai muna jan hankalin su su bar wancan ƙaƙaƙaban su to dai su riƙe aƙidar su guda ɗaya.